Bayanin bidiyon tsiraici na Hafsat ya matuƙar jawo cece-kuce a kafar sadarwa, a inda mutane suka dinga Allah wadai dangane da wannan bidiyo da ya fita mai tsawon minti 3. Bidiyon dai an ga ya bayyana ne a kafar TikTok, yayin da 'yan TikTok ɗin suka dinga tura wa junansu ta WhatsApp. A cikin dai bidiyon ba a nuna ta da wani namiji ba, ita kaɗai ne dai a bidiyon take ta shafe-shafen jikinta. Bisa ga alama dai bidiyon ta tura ma wani saurayinta ne, wanda daga baya kuma ta ɓare masu aka saki bidiyon. Alamu dai na nuna cewa ba ita ta saki bidiyon da kanta ba, an saki bidiyon ne ta wata ɓoyayyen hanya, wanda ya nuna alamun cewa bidiyon ya kwana biyu da yinsa. Daga baya ne bidiyon ya bayyana. Al'amarin ya tada hankalin mutane matuka, ta yadda mutane suka dinga Allah wadai duk da kasantuwar cewa ba shine farkon bidiyon da ya bayyana ba. Akwai bidiyoyi da dama wanda ya bayyana, daga cikinsu akwai bidiyon Babiyana, wata 'yar TikTok, duk da ita bidiyon nata bai yi muni ba, yayin da kamar bidiyon ya bayyana ne an ɗauka bisa kuskure. Ita kuma wannan nata bidiyon ya yi muni yayin da babu wani abu na jikinta da bai bayyana ba. Mutane dai sun yi Allah wadai. Tuni dai ƙungiyar Hisba ta yi marmaza ta gayyato wa'innan mutane tare da gurfanar da su a gabanta. A wani bidiyo da ya bayyana, Hafsan ta yi nadama dangane da al'amarin da ya bayyana tsiraicinta. Amma dai kafin bayyanan bidiyo na ƙarshen, an ga a wani bidiyo tana Allah ya isa da duk wanda yake kiranta karuwa, domin ita ba karuwa ba ce. Amma dai a gurguje, bari mu ba ku dama ku saurari bidiyon yadda Hisba ta gayyace su, duk da bidiyon bayi da tsayi, da kuma bidiyon da ta nuna damanta, da kuma abin da Hisba ta hango dangane da wannan al'amari, da kuma binciken da ta yi da gano makirci Yahuda cikin al'amarin.
Mun kai ya bani mamaki matuƙa. Abin ya ɗaure mun kai.
Yaya kike? Yaya ya komai da komai, ya jama'a, ya haƙuri. Wallahi yaya, yanzu in za ki tsiye ni ki ce min waye ya fito da bidiyon nan ko waye ya min wannan aiki, wallahi ban sani ba. Kin sani ina yar musulma, diyar musulma, yar gidan musulmai da mutunci na, ko ba mutuwa, Allah na tuba, ko a sa misali ba mutuwa, akwai aure, akwai 'ya'ya, za ka haihu, za ka yi aure, kana da masoya, kana masu son ka. Yanzu abin bakin ciki na, kana sa ran za ka yi aure, duk iskancin da muke yi na social media, rawa, wane ne wane ne, duk bai ishe ba, har sai na ɗauko tsiraici na na yaɗa ma duniya ko na tura ma duniya saboda wani abun da bai kai ya kawo ba na duniya. Allah kar ka ban ikon yin wannan. Wallahi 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 wannan bidiyon da ake yawo da shi ya fi ƙarfin shekara 2 a Abuja. Ba zan taɓa mantawa ba, lokacin mun je wani aiki a Abuja, ina zaune a ɗaki, wallahi yaya, kawai tsautsayi Allah ya ƙadarta min hakan sai ta faru, kuma wannan a cikin ƙaddara ta take, na ɗauka na gode ma Allah. Tsautsayi ya sa na ɗau wayata na aje mai bidiyo da na yi na aje a cikin snap, don ko saving ban ba cikin wayata, ko saving ban ba cikin wayata. Ni dai kin san na farko ba shaye-shaye nake ba, ba mahaukaciya nake ba, da hankalina da tunanina da iyayena da ƴan uwana da ƙannena, ba zan ɗauka wannan bidiyo in tozarta kaina da kaina ba. So an ci amanata, an ci amanata, an ci amanata. Kuma Allah shi kaɗai ya bar ma kanshi shaidar wanda ya min wannan abu, ya ci amanata har ya ɗauka bidiyon nan ya tura ma duniya. Amma ni na sani ko Ƙur'ani za a ban zan dafa, ban taɓa tura ma wani bidiyon nan a duniya ba, ban taɓa tura ma, babu wani mahaluki da yau zai ce zai ban abun duniya da zan tura mai bidiyon nan, babu shi, ban gan shi ba, kuma ban taɓa tura ma wani ba. Allah ya sani. Muna zaune da ƙawaye na sama da shekara 2 nake ga miki wannan labarin. Muna zaune da ƙawaye na, so mun je aiki sun fita. Sun fita yaya, da suka fita ni kuma sai na irin fito daga wanka, tsautsayi na ɗauka zan shafa mai, kawai sai na ɗau wayata, tsautsayi sai na ina yi, sai ban ma yi saving ba, na bar shi a snap ɗina. Daga snap ɗina ban san waye ɗau wayata ya dropping wayan shi ba.
Suke ta bina da sharri, suke ta har Allah ya kawo lokacin nan da al'amarin ya faru. Amma kin san da hankalina da tunanina, ni da nake ma wasu faɗa, ba zan yi irin wannan abin ba har in tura ma duniya. Ba zan yi ba, ba ni ne ba, ban san waye ba, ban san ya aka ya faru ba. Allah Ubangiji shi kaɗai ya bar wa kansa sani, kuma wannan rubutacce ne a ƙaddara ta. Allah ya rubuta hakan sai ya faru wa rayuwata. So don haka na gode ma Allah, wanda ya mun kuma ya je shi da Allah. Wallahi yaya, ko ni lokacin da ake wannan ake sako wannan mata ake cewa ni ce, ni ce, saboda na san ba ni da wani abun kunya da zai fita wa rayuwata. Biki ji ba da confidence nake cewa in dai akwai a turo shi menene, in dai har akwai shin a fito da shi menene, da confidence na, saboda na san ba ni da shi. So an riga an cuce ni, ban da bakin magana ne, shi yasa kawai na bar ma Allah. Ko ma waye mu haka, Allah ya saka mu. Na san wannan abin ɗan lokaci ne, wasu su zage ni, wasu su fahimce ni, wasu to ni dai kin san dai duk dabbancin mace, duk kuma haukan mace, da tunanina ni na yi makaranta, da tunanina da hankalina ba zan ɗauka bidiyo har tsawon minti 3 ko 5 ne, tsawon minti 3 ko 5 yayin in ɗauka in tura ma wani ba. Kin san da tunanina da hankalina da fuskana tun muna yara na muke ganin ana ma wasu, wasu ana ɗaukan su ana tura ma a duniya. Tun lokacin muke gani a ce saboda ni wawuya ce mahaukaciya sai in ɗauka bidiyon nan har tsawon minti 3. To me mutum zai ban har zan ɗaukan mai bidiyon nan in tura mai? Dan Allah me mutum zai ba ni da bakin cewa ko sanda abu ya riga ya fita, fuska na ya fita, ba ni da bakin cewa komai. Amma Allah shi zai saka mu kuma shi zai isar mu, kuma duk wanda ya mun haka na bar shi da Allah. Na bar kowa ya mun haka da Allah, ba zan taɓa yafewa ba. Ni dai na san ban ba kuma tura ma wani ba, duk wanda ya mun shi da Allah, ba komai, rayuwa ce.
Bayan dai bayanan bidiyon, hukumar Hisba da ke Kano ta yi ikirarin gano masu ɗaukar nauyin waɗanda ke yaɗa bidiyon tsiraicin a social media. Abin tambaya shine, shin ta wasu hanyoyi ne za a iya daƙile masu aikata irin wannan ɗabi'a? Hisba dai ta ce ta gano masu sawa ana yaɗa bidiyon tsiraici. Hukumar Hisba ta ce a binciken da ta gudanar ta gano cewa daga ƙasar waje ake ɗaukar nauyin masu yaɗa bidiyon tsiraici a social media. Duk da kasantuwar mutane sun ce lamarin na abin da ya shafi yaɗa tsiraici, wasu na amfani da hanyar ne domin neman kuɗin shiga, musamman ga matan da suka yaudare su suka shiga hotel aka ɗauki bidiyon tsiraicin su. Hakan na zama musu barazana ga rayuwa, yayin da ake musu barazana da sake bidiyo a kafar sadarwa idan ba su ba da adadi na wasu kuɗaɗe ba. An shayi wa mutane da dama yayin da hakan ya zama musu abin kunya. Wasu kuma sukan ba da kuɗaɗen domin ganin sun kare mutuncinsu ta hanyar ƙin yadda a yada bidiyon. Daga baya kuma akan yada duk da suna ba da kuɗaɗen da zai hana a yada bidiyon nasu bayan an naɗi bidiyon. Da dama mata sukan yi amfani da irin wannan tarkon ga 'yan siyasa manyan mutane. Idan suka yi alaƙa da su sai su ɗauki bidiyoyinsu a ɓoye. Sannan su riƙa amfani da wannan bidiyon suna tatsan kuɗaɗe a hannunsu. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da karuwai yake amfani da shi wajen samun kuɗaɗe. Sannan wasu kuma daga cikin manyan mutane ko kuma wasu mutane masu damfara, idan suka yi amfani da mutanen da aka san fuskansu a social media suka yi zina da su, musamman mata. Sukan naɗi bidiyoyinsu, wannan bidiyon nasu ya zama musu hanyar samun kuɗi. Sukan caje su maƙudan kuɗaɗe masu yawa. Mun taɓa samun labari yadda aka caji wasu ₦200,000 a kowane wata, kuma lokaci bayan lokaci sukan zo su tatsi masu irin wannan bidiyon da aka naɗa. Daga ƙarshe mutum ya gaza biya, hakan ya zama sanadi na yaɗa bidiyon a kafan sadarwa. Galibi bidiyon da ake yaɗawa na tsaraici ba yanzu aka ɗauke su ba, an ɗauke su shekaru da dama, kuma hakan yakan zama barazana ga masu wannan bidiyon. Wasu kuma lokuta akan zargi cewa ana amfani da irin wannan hanyar ne domin ƙoƙarin bunƙasa harkoki ta zinace-zinace da alfasha cikin al'ummar musulmi, musamman al'ummar arewacin Najeriya da al'adarsu da addininsu ya tsarkake su. Yada irin wa'annan bidiyoyin ka iya zama jiki wa mutanen yankin, ta yadda nan gaba idan an yada ma ba zai zama musu bako ba. Hakan dai ya fara ne ta hanyar masu shirya fina-finan Hausa, wanda daga nan ne ya samo asali, a inda bidiyoyi da dama Cikin bidiyoyin matan Kannywood ya yaɗu a kafan sadarwa, a inda ɗaya bayan ɗaya hakan ya zama masu barazana. Daga ƙarshe dai dukkanin ɗaukaka da wata daraja da suke da shi ya zube. Amma suna ci gaba da rayuwa cikin al'umma ba tare da sakewa kamar yadda sauran mutane ke sakewa ba, sakamakon dai wannan al'umma bata saba da irin wannan ɗabi'a ba, domin al'umma ce da aka rene ta akan jin kunya.